Dukkan godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, muna yaba masa, muna neman taimakonsa da gafararsa, muna neman tsari daga Allah ya kare mu daga sharrin kawunanmu da munanan ayyukanmu da halayenmu da ɗabi'unmu. Duk wanda Allah ya shiryar da shi ba wanda ya isa ya ɓadda shi, hakanan duk wanda Allah ya ɓatar ba wanda ya isa ya shiryar da shi. Ina mai shaidawa haƙiƙa babu abin bauta da gaskiya sai Allah, shi kaɗai yake, ba shi da abokin tarayya. Kamar yadda nake shaidawa lalle annabinmu Muhammadu bawa ne na Allah kuma manzo ne nasa, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, da shi da iyalansa da khalifofinsa guda hudun nan shiryayyu masu shiryarwa, Abubakar da Umar da Uthmanu da Ali, da dukkan sahabansa masu albarka, da tabi'ai almajiran sahaban manzan Allah, da tabi'ut tabi'ina almajiran almajiran sahaban manzan Allah, da duk wani musulmi nagartacce na kirki mai sunnantuwa da sunnan manzon Allah, mai rayuwa akan tafarkin manzon Allah, mai bin diddigen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk inda yake a duniyan nan, daga shekaran jiya da jiya da yau da gobe da jibi da gata har izuwa ga ranar tashin kiyama. Allah Ubangiji ya yadda da su, ya tsira da aminci a gare su mai yawa. Bayan haka, ‘yan uwana musulmi masu albarka da daraja da kima, Allah Maɗaukakin Sarki ya tsawaita rayuwa, ya ba da lafiya, ya nuna mana wannan Juma'a ta yau, Juma'a ta 21 daidai ga watan Safar na shekarar Hijiriya 1442, wanda ta yi daidai da 9 ga watan 10 na shekarar miladiya 2020 daidai, a inda Juma'an ta ɗauko mana haƙiƙanin duniya yadda take daga Alƙur'ani mai girma, yadda Allah ya suranta mana duniyan, yadda Allah ya buɗe mana duniyan, yadda Allah ya tona wa wannan duniyar da muke ciki asiri, wanda waɗansu suke ganin ta abin daraja ne, abin girmamawa ne, abin a rayu da ita ne, kuma a natsu a kanta, kuma a neme ta, kuma a huta a cikinta. Ya ku uwana masu albarka da daraja da kima, ina muku wasiya, ku masu sauraro da ni mai magana, da jin tsoron Allah Maɗaukakin Sarki mabuwayi, masanin abin da ke ɓoye, rayayye tsayayye, wanda kowa ke nufinsa da buƙata, wanda baya gyangyaɗi maballantana bacci ya ɗauke shi. Ina muku wasiya ku mu'amalanci Allah da abin da yake so da kuma ya yadda da shi. Ku mu'amalanci Allah haka, ku rayu a haka wajen kusantan Allah da mu'amalantansa akan abin da yake so kullum kuma ya yadda da shi. Ya ku uwana masu albarka da daraja da kima, duk mai kallo izuwa ga duniya, wannan duniyar da muke cikinta, wanda wasu suka natsu da ita, wanda har waɗansu suna kisa domin ta samu, waɗansu sun sai da imaninsu a wajen bokaye don su samu, wani ya sai da addinin shi don ta samu, wani ya bijire wa iyayen shi don su samu, wani ya bijire wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam don ta samu, waɗansu sun mai da zagin sahaban manzon Allah da iyalansa da matayensa don ta samu, sun mai da shi jari, sun mai da shi abun samun duniya. Waɗansu sun yi riddama sun bar musuluncin don ta samu. Ku sani ya ‘yan uwana musulmi, wanda ya natsu ya kwantar da hankali ya yi karatun ta natsu game da wannan duniyar, wanda ya kalle ta da idon basira, zai gamsu ya samu yaƙini da tabbas a wannan a zuciyarsa cewa duk ni'imar da Allah ya maka a duniyan nan jarabawa ce. Ɗaya kenan. Rayuwar duniyan ma da ake so a rayu a cikinta ba a son a mutu, wallahi baƙar wahala ce. Rayuwanta, samun abun rayuwanta ma datti ne, mai kyan ma da kake gani gurɓatacce ne. Sannan masu zama a cikinta duniya, masu rayuwa a cikinta, kullum suna cikin gaggawa, imma su samu ni'ima, ana ta fafutuka a samu dukiya, A samu jin daɗin da in ka kalli jin daɗin ma gaba ɗayan shi mai gushewa ne. Duk wani abu daɗi da ka ci a duniyan nan, ƙarshenta ba zai awa 5 a cikinka ba, ka zubar da shi a shadda. Duk wani abun zaƙi, abun daɗi da ake cewa ne yana shan abun daɗi a duniya, ƙarshenta ba zai awa 4 a maranka ba sai ka zubar da shi, ka fi tsarar da shi. Wahala kawai, ka tara ka ci ka zuba shi a bayan gida. Ka ci wani abun ya ma zawo, ka ci wani abun ya ma atini, ka sha daɗin a ce matsala ne, a ce rashin lafiyanka zaƙi ne, a ce kada ka ci red meat, kar ka ci nama, kada ka ci abin tuwo, kada ka ci doya, siga ne, kana da diabetes. Duk wani jin daɗinta, ya ‘yan uwana musulmi, wallahi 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 wahala ce, mai gushewa ne. Sannan kuma duk mai rayuwa a duniya na kwaɗe a tsawaita masa, rayuwa ce ta bala'i. Wannan bala'in ya taso, kana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wancan ya taso, kana la ilaha illallah. Wancan ya taso, kana la haula wala quwwata illa billah. Yau an kashe wane, yau an murkushe wane, yau an ɗau makwabcinka, yau an sace yaranka, yau an yi kaza, yau an yi kaza, yau gobara ta tashi. Duk wanda ya rayu da ita yake burace-burace duniyan ta samu, zai ga gaba ɗaya rayuwar duniya ma mutuwa ne ma kawai mai kai wa mutum hari yanzu ya rugurguza shi. Yanzu yanzu ya aji an rasa ka, ba ciwo, ba lalura, ba illa, ba mura, babu tari, babu komai. Wala abun tausayi mai ban tausayi a duniyan nan shine wanda ya natsu da duniyan nan 100%, ya yadda da gidan da halal ɗinta hisabi ne. Halal ɗinka ma da ka nema, mu ɗauka ba haram ba ne. Duk abin da ka tara ta hanyar halal ne, ta hanyar guminka ne. Wallahi idan da ka san hisabin da za a maka a tsaye da kai gobe kiyama, a binciki kobon halal ɗin yadda ka same shi tun farko, da ya tara maka miliyoyin, da ya tara maka biliyoyin, guminka ma, halal ɗinka ma, da ka san yadda za a tsaye da kai a bincike ka yadda ka samu, sannan da yadda ka kashe shi shi ma ɗin, wallahi da ya ishe ka maka ce ba ka san tara ta. Wanda ya tara halal ɗin ma hisabi ne ke jiran shi. Hisabi biyu ake masa, ya ka samu, ya ka kashe. Wani hadisi manzo Allah salsala ya ce sai talakawa sun yi kwatankwacin shekara 500 a aljanna, wanda ba su da komai, kafin a sako masu kuɗi wanda suka tara dukiya, kafin su zo su tarar da su, saboda an tsare su kawai, ana tsananta bincike kawai. To idan halal ma halal tsananin bincike za a maka, hisabi za a maka, ina ga wanda ya tara haram? Haramunta kai tsaye ukuba ce, wuta ne kawai. Sannan wanda ya ɗauki halal daga cikinta, ba za a taɓa barinka ba sai an bi ka an maka hisabi. Wanda ya ɗauki haram, ukuba da azaba tana bin shi duk inda ya shiga. Wanda ya ce ya wadatu da duniyan ma gaba ɗaya, shi ba zai shagaltu ma ba da ita, to shi ma sai an fitine shi, sai an fitine shi. Wanda kuma ya sa ta a rai, ya sa duniyar a zuciya, neman ta yake gadan-gadan, ya riƙa gamuwa da baƙin ciki kenan, da high blood pressure, da hawan jini, da rashin bacci, da sheƙe-sheƙe don kar a yi bacci, saboda ana neman ta kawai za a same ta. Ba zama a gida, ba zama da iyali, ba zama da ‘ya'ya, an watsar da su, ba bacci mai daɗi, saboda an sa duniyan nan gaba ɗaya a zuciya sai an same ta. Yanda take, duk mai son ta, mai liƙe mata, sai ta ƙasƙantar da shi. Wanda kullum kallanta yake yi, bai kallon lahira, kallanta yake yi, Da ya waiga nan ita yake kallo, da ya waiga nan ita yake kallo, sai ta makantar da idansa. Sau nawa Allah ke buɗe mana duniyar ya nuna mana haƙiƙaninta? Sau nawa Allah ke ɓare mana ita ya feɗe ta ya nuna mana cikinta yanda yake? Sau nawa? Sau nawa Allah ke nuna mana haƙiƙanin duniya a ayoyi? Sau nawa ake bayyana wa mai taƙaitaccen tunani cewa ita duniyan duk nawa take? Rayuwarta da yawan rayuwarta ita duniyan kanta ma nawa ne? Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce an aiko shi da annabci, abin da ya rage wa alkiyama ta zo aka turo shi, kamar yadda rana take jaja-jaja ɗin nan ta kusan faɗuwa aka turo manzon Allah sallallahu alaihi, tun zamaninsa har yau ranar fa tana jaja-jaja aka turo shi. A wani hadisi ya ce da aka tashi turo shi suna rige-rige da tashin alkiyama, wa zai fara isowa, annabi ne ko alkiyama, annabi ne ko alkiyama? Sai annabi ya zo na ɗaya. Kasan na ɗaya idan ya tsallake layi, na biyun yana dab ne kawai. Gaba ɗayanta Allah ya ce innahum yarawnahu ba'idan wa narahu qariban. Duniyan nan ba komai ba ne, yanda Allah ya bayyana mana saurin ƙarewanta, sannan kuma da saurin jin daɗinta, mai saurin ƙarewa ne. Jin daɗinta duk mai saurin ƙarewa ne. Duk yanda aka baka duniyan ma, duk wani jin daɗi mai saurin ƙarewa ne. Haka za ka ta duk abin da za ka ci na duniya, ɗanɗanon shi daga harce ne zuwa maƙogoro, kana tauna shi kana jin zaƙin, kana haɗiyewa yana wuce maƙogoronka, ka daina jin daɗin wannan abun. Ko abun sha nema, kullum sai ka yi wanka, kan shi wahala ne, kullum sai ka yi guga, kullum sai ka yi wanki, kullum sai ka wanke hula ka ɗame ta da ƙaro, kullum sai ka nemo mai yankan farce, kullum sai ka nemo shushaina, kullum sai ka nemo mai ƙaro a sa a kaya, kullum sai ka kai ɗinki wajen tela, kullum sai ka goge baki. Jama'a, kullum sai ka haɗa da fesa turare. A barka ɗin kawai kullum sai shafe-shafe, a dai fito dai a ganka dai kana ɗan ƙyalli. Kullum ma malam, furfura ta fito a rine ta da baki, wannan ta fito a nan a tare ta a rine ta a ce ƙarya kike, ina nan garau ban tsufa ba. Fata kullum sai an niƙe ta a nuna tana nan darau a ɗame, bata fara zagonyewa ba, bata fara sakewa ba. Kullum sai an hau ƙananan motoci a nuna ana nan da ƙananan shekaru. Kullum gajiya, gwiwa na ciwo, ƙafa ta riƙe ni, baya ya riƙe ni, kaza ya riƙe ni, kaza ya riƙe ni, shekaru sun kai. Hatta kusantan iyali sai an haɗa da magani an tara an jibge a gida. A barka a haka ma kawai. Jin daɗin gaba ɗaya mai saurin ƙarewa ne. Ina jin daɗin yake? Subhanallah, subhanallah. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya buga mana misali, rayayyen misali wanda ido ke gani, kunne ke ji, harce ke furtawa. Rayayyen misalin da kowa yana rayuwa a cikinsa. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, i'lamu, ina masu son duniya, ina masu gasa akan duniya, ina masu hankoro akan duniya. To Allah ya ce, i'lamu, ku sani da kyau, annamal hayatud duniya, wannan rayuwar duniyan gaba ɗaya yanda take, in ji Allah, ba komai ba ne. Annama adatu hasrin, Allah ya taƙaita duniyan akan waɗannan abubuwan, babu wani abu bayan waɗannan abubuwa. Allah ya ce me? Ya ce innama duniya la'ibun. Rayuwar duniyan nan gaba ɗayanta wasa ce. Kamar a ce yau ana wasa, akwai wasan ƙwallo match, an sa shi ƙarfe 4, za a tashi ƙarfe 6. An yi awa ɗaya an buga, an yi canjin gida, waɗannan sun dawo nan an ƙara awa ɗaya, an yi awa 2 an tashi.
To Allah ce kamar lokacin da aka shiga filin, aka yi wasan, aka haɗu, aka kalla, aka burge, aka burge, aka tashi, aka tattaro, aka dawo. Allah ce kwata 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 rayuwar duniyar haka take. Sannan wa lahawun, me lahawu? Abinda zai shagaltar da kai ne wanda babu lada a cikinsa, babu amfani, baka amfana ba, baka amfanar ba, shine lahau. Wasan lido, gaya mun mutum sai ya yi awa 3 a lido. Gaya mun me ka karu da shi da kai lido, wa ka karar da kai lido? Zaman kallon channels, me ka karu, me ka karar? Kallon fina-finai, me ka karu, me ka karar? Lahau, abinda bai baka lada a lahira ba, bai amfane ka a nan duniya ba, shine lahau. Allah ce duniya nan duka haka take, shagaltar wanda babu amfani a tare da shi. Sannan wa zinatun, Allah ce duniyar nan gaba ɗaya ado ne. Kamar ya yau akwai bikin wani abokina, ka je ka ɗinka riga, ka ɗinka, safa mai, ka yi ado, ka buga sababbin takalma, an je ɗaura auren, an dawo, an je reception, an dawo, ka kaɓe kaya ka zubar. Shikenan an gama. Ko mace da za a aurar da ita, an je an sa wani pankeke, an sa jagira, an sa kaza, an sa kaza, an gama biki amarci, an da an wanke, shikenan ado ya tafi. Allah ce to duniyar nan wallahi haka take, ado kawai. Yau auren wance an sa wani gown, tana tafiya ana jan shi kamar ɗawisu irin na Yahudawan nan, ƙawaye sun riƙe sun riƙe, an zauna har an tashi bikin amarci, kenan an dawo daga wani an tattara an ajiye miliyan 70 ko miliyan 7, shi kenan an tattara an ajiye. Cikin awa 2 aka ja shi, an tada jijiyan wuya akan a same shi, an sa shi na awa 2, an tazo an jibge an ajiye. Rigan amarcin wance ce ya wuce kawai. Sai zaman artabu a gida. Ki mai da hankali, kai ma ka mai da hankali. Banza banza, kaddara ma, kaddara ma ina za ka gani? Akwai abin da yake faruwa ba kaddaran Allah? Shi kenan wancan duka an jibge shi wallahi har an wuce. An fara zaman hisabi, ina kaza da na siyo, kai ma ya baka siyo ba, adan ya wuce. Zaman hisabi, accountability ake yi. Subhanallah, haka Allah ya kamanta duniya. Ko kuma rigan sallah, kayan sallah na bayar, gobe sallah, gobe sallah, an tsaya wa tela, an yi artabu, an zauna an wuni har ƙarfe 2 aka samu kayan. Washe gari an sa shi an je idi, an da duk manja ya ɓata shi, an da an ajiye kayan sallah. Shi kenan boil aka ɗinka, ni da iyalina da yara, shi kenan. Subhanallah, haka Allah subhanahu wa ta'ala ya sifanta wannan duniya, mahaliccinta ne. Allah ce wata fakhurun bainakum, duniyan nan ba komai ba ne banda alfahari a tsakaninku. Wane ya sayi Rolls Royce, wata mota nike jin sunanta haka. Wane jib ya saya, ai wane ya sayi model din, ai na wane tsohon model ne, shi ma sai ya saya. Wane ya gina wani irin gida, ai ya doke na wane. Alfahari kawai sai na fi wane. Allah ce alfahari kawai da fariya, ba komai a cikin duniya. Inda za a kwanta ɗan gado ɗaya ne a gefen ɗaki, amma an gina gida ya kai nan girma. Duk anguwa ba masallaci, duk anguwa ba islamiyya, amma wani ya gina gida kamar nan, haƙarƙarinsa duk bai wuce nan sahun gaba ba, daidai ƙofar nan inda zai sa haƙarƙarinsa. Alfahari kawai da takama da nuna isa, in ji Allah mahaliccin duniya. Haka Allah ya ce wa tafakhurun bainakum, sai wa takathurun fil amwali wal aulad, da alfahari wajen yawan dukiya, tara dukiya. Ai yana da account a waje, ai yaran shi a waje suke karatu, a Midland suke karatu, a Manchester suke karatu, nan suke karatu wallahi. Yana karanta European history, yanzu zai PhD ma ya dawo mana Najeriya, ya karanta European history. Kawai in ka ji daloli, In ka ji euro da aka kashe, wai tarihin Turawa. Abinda ba zai maida masa wani fa'ida a duniya ba, balle na kabari, balle na lahira. Izza kawai, izza kawai, yawan dukiya, yana da kamfani a kaza, ya buɗe kaza, zai buɗe kaza ma, shekara fa 70 amma zai buɗe wani. Shi yasa Allah ce alhakumut takasuru hatta zurtumul maqabir, kalla sawfa ta'lamun, thumma kalla sawfa ta'lamun, kalla law ta'lamuna ilmal yaqin latarawunna al-jahim, thumma latarawunnaha aynal yaqin, thumma latus'alunna yawma idhin anin na'im. Allah ce shagaltuwa da neman abin duniya ya mantar da ku mutuwa har ta zo ta wabce ku, kamar yadda shaho take da ‘yar kaza. Annabi ya ce masa hazimul lazzat, mutuwa ita ce mai yanke duk wani jin daɗi. Yadda kake zaune a falo kana jin AC, kana kallon wani pro, kaga NEPA ta yi but ta ɗauke wutan nan, haka mutuwa take ɗauke mutum wallahi, yana cikin jin daɗi. Sai alfahari da ‘ya'ya, alfahari da ‘ya'ya babu ma shi yanzu, mutum yana kawai uku yake so, uku ma yake so, ba a ma son haihuwa. Wanda ya fi kowa tara abun duniya shi ya fi kowa tsoron haihuwa, abun mamaki. Wanda ya fi kowa tara abun duniya shi ya fi kowa tsoron auren mata uku zuwa huɗu, amma zai tara abin da mutum 10,000 za su ci, in ma da ta hanyar halal ne, in ma da ta hanyar halal ne. A gina gidan da in an mutu an raba magada, wallahi gulob na gidan gaba ɗaya ba za su iya sawa ba, duka gulob ɗin ba za a iya sawa ba. Komai an kawo shi daga waje. An mutu an kacanca na gado, wa zai nemo ƙofa daga waje, daga Germany a shigo da ita, wai wannan kofan ta ɓaci. Ga na Ahmadu Bello wai an ƙi, ga Fanteka nan an ƙi, ga ƙofofi a kawo an ƙi, ba zai je ya sayo maka? Fenta gida kawai bala'i ne. Idan mutu ya mutu ya bar magada, fenti kawai. Subhanallah. Haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce. Allah ce, bari in gaya muku in ba ku gane wannan misali ba, duniyan nan gaba ɗaya misalinta ka masali gaithin, kamar misalin hadiri ne da ya ɗauro za a yi ruwan sama. A jabal kuffara na batuhu, za ka ga manoma suka yi noma ma malam, irin amfanin gona ya ɗan taso ya yi kore sharɗin nan kafin masara ta fara goyo, ko dawa ta fara fidda kai, ko gero, ko shinkafa, ko kuma alkama, ka ga yadda take kore shar. Za ka ga manomi bai iya zama a gida sai ya je gonan nan. A je a ɗan makal 'yar fatanya, ana yawo, ana yawo, ana kallanta ta yi kore shar, very attractive, tana jan hankalin shi da bai iya wuni a gida. Sai ya ɗan je wajen, ya zauna a kan tsauni, ya kalli gonan, ya kalli gonan, ana yawo, ana ɗan jin daɗi a gonan mamala. Har ana selfie, zamani ya kawo shi yanzu. Mu fa mun koma nan. Haka za ka gani. To yanda gonan nan take jan hankalin manomi, yake jinta a ransa, har zai iya ba da ransa ya mutu idan dabbobin wani suka shiga, suka ɗan mai ɓarna, zai iya mutuwa. To Allah ya ce duniyan nan haka take, kamar saukar ruwa zuwa fitan tsiron nan, ana nan ana nan, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Sai Allah ya ce thumma yahiju, sai ka ga amfanin gonan nan yana canja kala, yana canja kala, yana komawa yellow, yana koma yellow. Sannan summa yahiju fatarahu musfarran, sai ya koma fatsi fatsi can. Sai ka ga summa yakunu hutaman, can kuma ya kaga ya bushe ya yankwane, ya bushe ya yankwane, ya zama to karmami. Ba za ka sake gani ya fita ya je wajen ba. Shi da kanshi zai ɗauko adda ce kai ni wannan gonan ba ta, ya fara sare ta, ya giggirbe ta, ya je ya kira mai dabbobin nan da da aka yi faɗa aka rasa rai, ya ce zo ka ci kara, zo ga karmami, ku sa shanu, ku sa su yi kiwo, ku ɗauka. Ta zamanto banza yanzu. Da ta shagaltar da shi, ba sallah ba komai, an biye mata, an biye mata, yanzu bata mai ba, ya sare ta ma, ya kirawo ma masu kiwo su zo su cinyewa. To Allah Maɗaukakin sarki ce Wa fil akhirati, a lahira, tunda ta shagartar ba a nemi lahiran ba, to ba abin da ya rage masa a lahira illa azabun shadidun, sai azaba mai tsananin gaske. Ga wanda suka mori duniya suka nemi lahiransu a cikin tafa, wa maghfiratun minallahi wa ridwanun, za su gamu da gafara da yarda ta Allah Maɗaukakin sarki. Sai Allah ya summarizing duniya ya ce kai, kun san wani abu? Wa mal hayatud duniya illa mata'ul gurur. Duk wani abu na rayuwar duniya ruɗi ne na ɗan lokaci, in ji Allah. Ɗan ruɗi ne kawai, ruɗi ne kawai. Allah subhanahu wa ta'ala ya rufa mana asiri. Mahaliccin duniyan, masanin abin da ke ɓoye, masanin gaibi, mai hikima Allah shi ne ya bayyana mana, ya mana sharhin duniyar ita kanta a wannan ayan, wanda waɗansu suka fitinu da ita, suka ruɗu da ita, suka karkata zuwa gare ta, har suka sai da mutuncinsu da addininsu da darajansu da ƙimansu gaba ɗaya, suka sai da lahiransu, suka rugurguza lahiransu gaba ɗaya, suka gina duniya, ita kuma ta zo ta rushe musu, aka mai da su inda ba su yi gini ba. Subhanallah. Allah Maɗaukakin sarki yana son ya faɗakar da mai taƙaitaccen tunani, mai taƙaitaccen hangen nesa, mai taƙaitacciyar basira. Allah yana so ya fahimtar da shi, ya nuna masa, ya farka cewa duniyan nan annaha min muhaqqiratil umur, duniyan nan wallahi gida ne na ƙasƙanci, na wulaƙanci. In mutum yana so ya saya wa kanshi wulaƙanci, abu mara ƙima, to ya zaɓi rayuwar duniya, in ji Allah. Kai, ba mai hankali da ya san abin da yake yi da zai karkata zuwa ga duniyan nan gaba ɗaya sake lahirarsa, babu shi. Ballantana har ma ta fitine shi. Ba mai hankali da zai nemi fitina, ballantana har ya nutse ya miƙe ƙafa wajen nemanta. In kana son waje na ɓata lokaci, rayuwa ta ɓata lokaci, to wallahi ka zaɓi rayuwar duniya, ka zaɓi rayuwar duniya. Mutum zai gane ya ɓata lokacinsa. Ha, ya ɓata lokaci kamar me? Ya ɓata lokaci akan sayan abin da Allah ya ce wasa ne, wanda babu fa'ida a cikinsa. Ya ɓata lokaci akan neman abin da Allah ya ce wahala ne. Ya ɓata lokaci da rayuwarsa akan neman abin da ya shagaltar da mutum, ya hana shi nemo abin da zai amfane shi a lahiransa. Mutum zai gane ashe ya ɓata lokaci wajen nemo abin ado kawai, an sa adon an tuɓe, to sai me? Sai me? An je biki an ce wane yana da kyau, ka da ka tuɓe, sai me? Da ka yi kyau ɗin an ce ka yi kyau, me ya ƙaru a jikinka? Me ya ƙaru a rayuwarka ta duniya? Da aka ce takalminka ya fi na kowa a bikin nan, kayan riganka ya fi na kowa tsada, sai me? Me ya ƙare ka a kabari? Me ya ƙare ka a mizanin ayyukanka? Me ya ƙare ka a ranar da za ka hau siraɗi? Rigan shi tafi kowa kyau, a ce masha Allah, hau siraɗi, albarkacin riganka tafi kowa kyau, tsallake kawai, riganka tafi na kowa kyau, agogonka ya fi na kowa tsada, masha Allahu, wuce siraɗi kawai, ba komai. Me ya ƙare ka? Babu. A ran da mutum zai mutu, nan ne zai san ya ɓata lokacinsa akan me? Akan wata fitina wanda gaba ɗaya bata kawo masa daraja da kima ba. To abinda Allah har kaje ce wasa ne, yaudara ne, ado ne, shagala ce, to wannan yana nuna mana indirect duniya mai saurin karewa ne, domin rigan ado yanzu an sa yanzu an tuɓe, wasa yanzu an fara yanzu an tashi, shagaltuwa yanzu an fara ta an gama.
To ashe tana indicating, tana nuna duniyan nan mai saurin gushewa ne, mai saurin karewa ne. Ya ku bayan Allah masu daraja da kima, mutane wajen kallon su ga duniyan nan da ɗaukan duniyan nan sun kasu kashi biyu. Akwai mutanen da Allah ya musu muwafaka, Allah ya datar da su, suka gano cewa lallai duniyan nan wallahi kaman inuwa ce ta bishiya mai saurin gushewa. Mutum yana ya gaji cikin rana, yana zaune a inuwan bishiya, yana jin abin nan, yana jin inuwa, rana tana goshewa sai ta kai inuwan ma wani ta bashi a rana. Waɗansu sun fahimci duniyan nan babu tabbas, bayan da za a inuwan bishiya ta tabbata kana ciki, sai ta juya ta barka a rana cikin zafi. Waɗansu wanda Allah musu muwafaka da basira sun gano duniya haka take, duk ni'imarta mai saurin gushewa ne. Da ka ci daɗi za ka zubar da shi a bayan gida, da ka sha mai daɗi za ka zubar da shi, da ka sa mai tsada sai an kai wanki da guga. Wani yadin ma sai ka ga kamar yana da daraja, sai ka wanke shi ka ce ni me wannan ne, ashe duk ƙaro ne. Sai an tallafa da ƙaro, sai an goge, ka sa ta nannaɗe, ka dawo, ka yi ta zufa ka cire. Subhanallah, za ka gane ashe irin sumbatun mai mafarki ne, yana mafarki gashi ya tara kaza, yana tara kaza, sai aka ce kai tashi ka je sallace, ni wallahi ka datse ni. Ba haka har yana murna yana dare, ba abin da ya tara. Haka duniyar take. Kai sun fahimce ta cewa lallai lallai ashe ni'ima ce wanda aka lulluɓe fitina da uquba a cikinta. An nannaɗe maciji ne a cikin wani abu mai ƙyalli aka baka, irin abun gift ɗin nan da ake nannaɗe abu. Kana ka ƙosa, ka ƙosa, kana shiga da shi har ka kai uwar ɗaki bedroom, kar a buɗe, kar a buɗe, kana buɗe kaga kunama ce a shi. To haka duniya take. Wajenta ado ne amma aka lulluɓe shi da fitina da bala'i. Haka take. Ni'ima ce wanda take ɗauke da bala'i. Waɗansu suka fahimce ta cewa lallai rayuwa ce mai saurin ƙarewa. Wani ya gama gini ana jibi zai tare ya rasu. Wani ya sayi sabuwar mota dal irin wanda yake so a rayuwarsa, yana hawanta ta zamanto shi ita ce ajalinsa. Haka za ka gani. Wani yana auren matan da yake so, ya kashe kuɗi miliyoyi, ita ta hallaka shi da acid, ta zuba mai man gyaɗa, yana bacci, ta yi gaba abinta. Suka fahimce ta hanya ce kawai kamar 'yar gada da ta haɗa ka daga wannan gaɓar ta duniya zuwa gaɓar ƙiyama. Suka mai da duniya hanya ce da za a wuce. Rayuwarsu a duniya sun ɗauke shi transit ne, masu tafiya ne suka ɗan yi zango za su ɗan huta su wuce. Haka suka fahimci duniya, suka mu'amalance ta. Hanya ce daga duniya wanda ba ta da tabbas zuwa ga rayuwar da take da tabbas, ita ce lahira. Wal akhiratu khairun wa abqa. Haka suka fahimce ta, sai suka yadda da ɗan kaɗan da Allah ya ba su a cikinta, sai suka wadatu da ɗan kaɗan da Allah ya tsakura musu, sai suka hutar da zukatansu, suka samu hutun zuciya, suka huta daga duk wani baƙin ciki da damuwa, da wane ya tare mun, wane ne ya hana ni samu, wane ne ai ya ɗare, wane ne ya yi kaza. Wallahi ba su da wata damuwa. Jikunansu suka huta daga wahala da bautar da jiki, suka huta da fitina, suka huta da gajiya, kuma suka kuɓutar da addininsu cikin mutunci, ba su sai da addininsu don ita ba. Suka kasance a wajen Allah abun yabawa. Duniyan ba ta shagaltar da su ba, suka jefar da ɗa'an Allah majibincin al'amuransu, wanda yake tsara musu rayuwansu da makomansu. Kullum tunaninsu ya za su yi su samu mafita mai kyau daga duniyan nan su rabu da ita lafiya. Suka rayu suka kare mutuncin imaninsu da kuma Abinda za su yi guzuri da shi mai kyau zuwa ga zaman kaburburansu, da abinda za su bar wa maƙiyan Allah a doron ƙasa. Wani in ya mutu kaga ya bar katafarin masallaci na addini musulunci, kaga maƙiya suna ta baƙin ciki. Duk lokacin da suka gani baƙin ciki suke. Ya bar katafarin makarantar addinin musulunci, ya bar katafarin wuri na marayu, ya bar katafarin makaranta ta haddan Alkur'ani, wanda ya ghizul kuffar, wanda yake ƙona zukatan kafirai, shine manufarsa. Ya kuma yanda zai ya rabu da 'ya'yansa lami lafiya, saboda ya tasamma inda la yanfa'u malun wala banun, zai tasamma inda 'ya'ya da dukiya ba sa amfani. Yawma la yughni maulan an maulan shay'an, ranan da dukkan aboki masoyi baya amfanan masoyinsa. Tunaninsu ya za su rabu da wannan ranan lafiya. Yawma yafirru mar'u min akhi, ranan da ya san ɗan uwan shi da ake uwa ɗaya uba ɗaya zai guje shi. Tunanin shi ya zai ya gama da ranan nan da ɗan da ya haifa ya tarbiyyantar da shi ya mai komai zai guje shi. Ya zai kuɓuta a wannan ranar da matan da ya aure ta ya kai ta haji sau 20, ya kai ta umra sau 30, ya saya mata mota, ya ba ta gida, ya mata komai, za ta guje shi in ta gan shi. Wani shiri zai yi ma wannan ranan? Wani shiri zai yi wa wannan ranan da mahaifinsa da ya haife shi zai guje shi? Shi ma fa zai guje su. Damuwan shi kenan, ya za a iya kuɓuta lami lafiya a wannan ranan? To su waɗannan nau'in mutane da suka gano duniyan fanko ne, kwali ne, sai suka yi shiri, suka yi ɗamara, suka yi tanadi, suka nemi guzuri saboda tafiya mai tsawon da take gabansu. Kuma suka tanada wa tambayoyi na hisabi amsa da za a musu tun a kabari. Suka tanada amsan man rabbuka a kabari, suka tanada amsan man nabiyuka, suka tanada amsan madinuka, me addininka, me annabinka, mene wane ne ubangijinka. Sun tanada wa kansu duk wata amsan da za a tambaye su a gobe kiyama. Suka gabatar wa kansu guzuri mai ɗimbin yawa. Mafi alkhairin guzuri shine tsoron Allah. Ya ce madalla da waɗannan mutanen, waɗannan su ne masu wayo, su ne masu dabara, su ne masu hikima. Sun ji tsoro sai Allah ya amintar da su gobe kiyama. Suka kyautata aiki sai Allah maɗaukakin sarki ya sa suka samu abin nan fazu, suka rabauta. Sun kyautata aiki sai suka rabauta. Sun ji tsoron Allah da wuta sai Allah ya amintar da su. Suka kyautata aiki suka samu aljanna. Allah ce fa amma man tagha, wanda ya wuce gona da iyaka wajen son duniyan nan, wa atharal hayatar duniya, ya zaɓi duniyar ita ce komai a wajensa, to fa innal jahima hiyal ma'awa, wutan jahima ita ce makoman waɗannan. Wa amma man khafa maqama rabbi, wanda ya ji tsoron tsaiwan a gaban ubangijinsa ranar tashin kiyama, wa nahan nafsa anil hawa, ya hana ransa abin da yake so, fa innal jannata hiyal ma'awa, aljanna ita ce makomansa. Allah sa muna da rabo, Allah sa muna cikin 'yan aljanna, Allah ya sanya mu cikin masu kyautata aiki, Allah ya sanya mu cikin masu karkata zuwa ga lahira ba ga duniya ba. Wannan su ne nau'in mutane na farko. In Allah ya tsawaita rayuwan za mu ji nau'in mutane na biyu, su kuma yadda suke wa duniyan nan kallo. Allahumma izzal islam al muslimin wa dhilla shirka al mushrikin wa dammir a'da'ana wa a'da'aka wa a'da'a ad-din ya qawiyyu ya azizu ya rabbal alamin arhamar rahimin. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم أنت ربنا لا إله إلا أنت عليك توكلنا وأنت رب العرش العظيم. ما شاء الله كان وما لم يشاء لم يكن ولا حول ولا قوة إلا بالله. أعلم أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما وأحصى كل شيء عددا. اللهم إنا نعوذ بك من شرور أنفسنا ومن شر الشيطان وشركه ومن شر كل دابة أنت آخذ بناصيتها. إن ربي على صراط مستقيم. Allah Ubangiji ya samu gane, Allah ya mana albarka a rayuwa, Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ya ba mu karuwan arziki da kwanciyar hankali. Allah Ubangiji ya jikan waɗanda suka riga mu, Allah Maɗaukaki ya jikan mai martaba Sarkin Zazzau da ya wuce ya rasu, Allah gafarta masa, wanda ya maye gurbinsa Allah ya taya shi riko, Allah masa kyakkyawan jagora, Allah biya ma kowa bukatunsa na alkhairi na zahiri da na baɗini, da wanda ya sani da wanda bai sani ba, da wanda Allah ya fi shi sani. Allah kare mana mutuncinmu, Allah kare mana mutuncin shugabanninmu da malamanmu, Allah sa mu gama da duniya lafiya. Ibadallahi, inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha anil fahsha'i wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun. Qumu ila salatikum yarhamukumullahu jami'a.